Waɗansu sirrika guda uku wanda kowane ɗaya daga ciki idan ka same shi ya ishe ka abin alfaharin duniya da lahira. Ya subhanallahi, masoya annabi Muhammadu, ku sharing dan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sirri na farko, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake so ya fanshi kansa a wajen Allah shine idan ka waye gari kullum ka rinka biya subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. In ka biya shi za ka biya shi kafa 1000. Annabi ya ce duk wanda ya biya kafa 1000, wannan mutum ka fanshi kanka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi. Sirri na biyu, annabi yake cewa ina wanda yake fama da baƙin cikin duniya da lahira, duk wanda yake so Allah ya ɗauke masa baƙan ciki na duniya da na lahira, annabi ya ce ga wata addu'a wanda a kullum in ka waye gari ka biya ta kafa 7. Annabi ya ce kullum ka biya hasbiyallahu la ilaha illa la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. In ka biya kafa 7, annabi ya ce in dai kana biya Allah zai ɗauke maka baƙan ciki na duniya da na lahira. Alhamdulillahi. Sai sirri na uku, shi kuma sirri ne akan dafa'i, kariya daga dukkanin sharri. Kana son Allah ya kiyaye ka wannan lokacin sai da addu'a. Abin da yake faruwa, ana rubuta fallahu khairan hibza wa huwa arhamur rahimin, ana biya shi, rubuta shi kafa 700. Idan ka rubuta kafa 700 sai ka riƙa sha kana shafe jikinka. Duk wanda yake wannan Allah zai kiyaye ka daga sharri masu sharri. Allah ya kiyaye mu dan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.